Littafin Zallar Sha'awa kashi na 7. Alhaji, abin da 'yan mata kenan take faɗa saboda yadda yake mata wasa da harshensa a saman ɗan dabinonta. Haba, daɗi kan daɗi, daɗi kan daɗi, kunama ya harbi gyambo. Ai a take ta ji kawai abubuwa sun kankama. Riƙe masa kai ta yi gam gam ta ƙi sakewa. Shi kuma Alhaji ya so ya tashi amma ina, ta riƙe masa kanshi ta ƙi sakewa. Shi kuma da ya ga haka, komar da bakinsa ya yi ƙasan ɗan dabinon nata ya riya wani ƙara tsotsa. Habba, ai bata san lokacin da ta sake shi ba ta ce, "A'a Alhaji, a'a." Ta sake shi gaba ɗaya saboda ya mata wani shock ne. Tsotson ƙasan nata ya yi ya wani zuƙo shi. Ai ji ta yi kamar ɗan dabinon nata ɗin zai biyo bakinsa ne. Shi sa ta yi maza ta yi sauri ta sake sa saboda in ba haka ba tana tunanin cewa zai biyo bakinsa. Ta ce, "Wayyo Allah Alhaji, Alhaji, la ilaha illallah. Alhaji." Ai a take Alhaji ya miƙa mata sandan girmansa ta riƙe hannunta gam gam ta ƙi sakewa gaba ɗaya saboda ba ta so sandan girman ya bar hannunta. Ji take kamar ba zai sa mata sandan girman ba saboda yanzu duk wani abubuwan da ya kamata ya yi mata ya yi mata. Kawai damuwanta kawai shine yanzu sandan girmansa ya shiga ƙasan ɗan dabinonta, ya shiga ya mata gwatso sosai yadda ya kamata. Saboda idan ba hakan ya yi mata ba, gaskiya abun da ya mata nan ya ƙyale ta ya sanyi ma to ya cuce ta. Abun da take ta rayawa kenan a ranta. Alhaji ka saka min, Alhaji ka sa mini, Alhaji, Alhaji saka mini. Ai a bakinta ya zura mata kawai. Ya ce, "To na ji, tsotsa kafin nan saka miki." Ta ce, "To Alhaji ba damuwa. Na gode Alhaji." Ai bakinta ya cika dam da sandan girmansa kawai ta kama tsotsa. Alhaji, Alhaji. Kawai ta kama tsotsa abinta sai da ta tsotsa sosai maishi. Daga bisani ya ɗauki sandan girman nasa da ya zura mata a ƙasan ɗan dabinonta. Kawai sai ya ji wayansa tana ringing. Ɗauka ya yi ya ce, "Hello." Ta ce, "Alhaji barka dai." Ya ce, "Yauwa barkan ki dai baby na, ya kike?" "Lafiya ƙalau. Alhaji kana ina ne?" "Eh, yanzu haka dai ina meeting da wasu mutane 'yan Legas. Amma in Allah da nan da awa 4 ko 5 zan kammala in sha Allahu." "To shikenan Alhaji, ba damuwa, in ka kammala ina son ganin ka ko?" Ya ce, "Ok, to shikenan ba komai, in Allah ya yarda za ki ganni ko?" Ta ce, "To shikenan, na gode sosai. Sannan kuma Alhaji na ji kaman kana wani nishi nishi hakan nan." Ya ce, "A'a haba, mutane ne suna da yawa shi saka, amma ba damuwa in na gama zan kira ki ko?" Ta ce, "To shikenan ba damuwa, ina jira gaba Alhaji, ba damuwa in sha Allahu." Haka ko aka yi, ya kashe wayarsa ya wani tsuka yadda wayan ɗin. Ta ce, "Alhaji wannan wane ne?" "Ke dai bari kawai. Wata mata ne gaba ɗaya ta bi ta dame ni, wai tana so ta saka hannun jari a kamfanina. To kuma gaskiya ni abun da za ta bayar ɗin gaskiya ni bai yi min ba, shi yasa kawai gaba ɗaya nake ta mata hanya hanya." "Ok, Allah sarki." Ta ce, "Ok, to shikenan ba komai." Ai ƙara kamo sandan girmansa ta ce, "To Alhaji kar ka manta fa, dama kana dab da ka saka min ne wayanka ya kama ringing." Ya ce, "Haka ne." Ai ɗauka yayi ya ƙara zura mata shi a hankali yake zura mata, yana zura mata a hankali a hankali tana buɗe baki halamun yana shigar ta kenan yadda ya kamata. Alhaji, Alhaji, Alhaji. A hakan ne har ya samu dama Allah ya taimake shi ya shige ta sosai yadda ya kamata. Wabab ya shige. Ah, abin da take faɗa kenan saboda ya shige ta sosai yadda ya kamata. An yi gwatso ko ya ci gaba da kara mata gwatso, iya gwatso yake kara mata gwatso kawai fa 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 fa. Wato yarinyar nan ta karɓi sandan girma sosai yadda ya kamata. Ya buga mata gwatso sosai maishi. Daga bisani ya fara sassauta mata wannan gwatson da yake mata ɗin saboda ya kalla ta ciwu sosai matuƙa.
Ta ji abubuwa kan sun kai mata karo sosai, amma bata irin galabaitan nan sosai ba, saboda ta san shi ne kaɗai dadanta, shi kaɗai zai mata abin da take da buƙata ba tare da ta sha wahala ko kuma wani ya fahimci abin da yake faruwa ba. Shi sa ma kai tsaye kawai ta neme sa kawai da ta ce tana buƙatar su haɗu. Daga bisani suka je suka yi wanka, suka saka tawul ɗinsu wani again, sun zo akan nasu ɗan kwanta su huta, su ɗan mika kayan su a sallami juna. Nan dai suna kwance kenan, Alhaji yana ta sake-sake a cikin ransa, ta ina zai fito ma, ta ina zai ɓullo ma mahaifiyar Nana, ta ya za a yi ta mallaka masa Nana a matsayin matansa. Haka dai suka ci gaba da wannan dabin ɗin da zuciyarsa. Damuwarsa kawai shine ya san hanya dubu da zai ɓullo wa mahaifiyar Nana ta ce ta mallaka masa Nana, zai iya aurenta. Wannan kenan. Gefen Inna kuma, wato mahaifiyar Nana kenan, sauƙi ya samu, alhamdulillah, da iya sallaman su, don inda a ce ma Alhaji Sambo ya zo awa ɗaya baya da an sallame su, amma dai yanzu dai suna zaman jiran shi. Da yake an riga an ba wa likitocin ɗin kuɗi sosai enough, ko da bai zo ba ko da sati ne za su iya ƙarawa, saboda sun san kuɗi ba matsalan shi ba ne. Suka ce to ba damuwa, yanzu tun da bai dawo ba, ga nan ɗaki za ku iya jiransa daga nan zuwa kwana 2 ko 3, duk sanda ya dawo shikenan, ba wani abu, saboda ya ajiye mana kuɗi mai yawa, ya ce duk abin da ake da buƙata kawai a yi, kawai a yi, kawai daga baya za a gama, saboda mutumin gaskiya babba ne ba ƙarami ba. Ai Inna tana jin maganan nan da likitan nan ke faɗa, ta ji wai ai lokacin hutun da ya zo, mutumin dama mai kuɗi ne, a to shikenan. Ji ta yi gaba ɗaya kwaɗayinta ya tashi na kuɗi, saboda Inna damar mayyar kuɗi ce sosai matuƙa gaya. Haka ta ƙwallafa ranta akan tana son ƙara ganin mutumin nan, Allah ya sa ya ce yana son yarinyan tan nan, ai wallahi faka faka za ta aura masa, saboda ta san dole zai yi ɓarin kuɗi wajen ya kalla ya mallaki wannan yarinyan a matsayin matarsa. Wannan kenan. Bata san daman shi ma abin da yake ransa ba kenan. Dama ko ya same ta ya dinga shan zumanta, yana more ta, yana buga mata sandan girma, yana cika mata ƙasan maranta da sandan girmansa, ko kuma a mallaka masa ita a matsayin matarsa, saboda yana so ya yi auren sirri da ita ba tare da iyalansa sun san abin da yake faruwa ba. Wannan kenan. Gefen Alhaji Sambo kuwa, suna kwance da wannan yarinyar nasa suna ta morewansu, tana jikinsa ta yi shiru ta yi lamai, shi kuma hannunsa ya ɗora a bayanta yana ɗan shashafa mata a hankali a hankali. Daga bisani kawai sai ya ce, "Ni fa yanzu ya wuce min awa ɗaya ya rage in tashi ba, akwai inda nake so in je, wani meeting ne important da nake so in je na kammala shi." Ta ce, "Alhaji, to babu damuwa, ai mun riga mun gama abin da ya kamata mu yi, kawai dai muna ɗan hutawa ne." Ya ce, "Ok, to shikenan, babu komai." Tashi ya yi yunƙurin yi akan ya je sa kayansa, kawai sai ji ya kalla hannun yarinyar nan ta riƙo ta ce, "Alhaji, ina za ka je kuma?" Ya ce, "Ba kin ce mun gama ba?" "Eh, mun gama, amma kuma Alhaji za mu ɗan yi hira kaɗan mana." Ya ce, "In gaskiya hirar nan za mu yi shi, amma ban da yau gaskiya, saboda gaskiya ina da important issue da nake so in je na yi handling nasa shi saka. Amma ki haƙuri, insha Allahu idan na gama zan neme ki ko daga nan zuwa ko da kwana 3 ne ko 4." Ta ce, "To ba damuwa Alhaji." Tasowa ta yi tsaye, ta wani jawo shi ta wani rungumarsa, ta ce, "Alhaji, wallahi ina son ka Alhaji sosai, ina son na kasance tare da kai a kowane wani lokaci. Alhaji, ina so in dinga jin sandan girman ka a ƙasan ɗan dabino na kana zura min, saboda Alhaji ba ƙaramin daɗi nake ji ba." Ya ce, "Babu damuwa ai, tunda mun riga mun zama ɗaya yanzu. Duk abin da kike da buƙata zan yi miki shi, kin ji ko? Amma yanzu ina sauri ne." Ta ce, "To ba damuwa Alhaji." Ƙara kamo sandan girmansa ta yi, ta ɗan sai ta ƙasan ɗan dabinon ta ce, "Alhaji, dan Allah saka min shi ko a yaya ne ma ni kawai in ji ya shige ni." Ya ce, "Amma kar ki manta mun yi wanka fa." Ta ce, "To Alhaji, wanka tun da ruwan nan ba ɗebo shi za mu ƙara yi ba, kawai shaya za mu kunna, me a ciki? Ai kawai Alhaji ni inda dama kawai a ƙara saka min sandan girman nan." Ya ce, "Kai wallahi ke ɗin nan ba kin fiye naci da yawa." Ta ce, "Alhaji, ba haka ba ne wallahi." Tusa mata yayi ta ƙasan nata ya zura mata sosai, wuyan dama shi ma ya shige ta ne Saboda shi ma zai ji ba wai iya wannan abun zai mata ba. Zai ji kawai bayan wannan kawai ya ƙara yi mata wani ƙari akan abun da ta nema. Bayan ya zura mata kenan ya shiga ƙasan ɗan dabinon da ya shiga cif ya cika mata wajen ɗin. Ta buɗe baki kenan. Shi kuma da ya ga haka ai ƙara zura mata ya ƙara yi sosai, ya manna ta da jikin bango, ya ci gaba da karya mata gwatso kawai yadda yake da buƙata. Gwatso yake mata sosai, ya mata gwatso sosai, ya kai na wajen minti 4 zuwa 5 kafin nan ya ga fa abun ba na ƙare ba ne. Ai jawo ta ya kwantar da ita akan wannan katifan ɗin, ya ware mata wannan tantsa tantsan cinyoyin ta ɗin, ya ci gaba da buga mata gwatso kawai, yana mata gwatso kawai sosai. Sai da ya iya mai isarsa, daga bisani ya fara sassauta mata ya ce to yanzu kan ya isa ko? Ta ce Alhaji saura kaɗan. Ya ce to ba damuwa, na ga yarinyar nan in ba na manya na miki ba, ba za ki fahimci abin da nake nufi ba. Ai da ya dawo kanta a karo na biyu, goho ya sa ta yi masa da ya riƙe ta sosai gamgam, ya ci gaba da mata wani gwatso sosai, ya ɗauki wajen minti 10 yana buga mata ba ba ƙaƙƙautawa. Ai a take ta fara neman ceto, ta fara neman ya rabu da ita saboda ta fahimci kamar da haushi yake mata wannan gwatson ɗin. Ta ce Alhaji ya isa haka. Shi kuma ina, ai abin da yake gabansa kawai yake yi. Sai da yayi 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 ya kalla gaba ɗaya ta fara sanyi, sannan ya sassauta mata, ya ɗago ta, ya riƙe mata dukiyan fulaninta ya matse sosai. Ta ce Alhaji, sannan fa ta samu ya rabu da ita. Ya ce to mu je mu wanka ko? Ta ce ni ba zan je ba, ka je kai naka, ni ma dan yana daga baya, iya haƙuri ina son tafi ne yanzu. Haka dai ya samu ya lallaɓa ta. Ta taso suka tafi suka yi wanka suka canja kayansu, sannan ya ɗan sallame ta da ɗan abin da bai wuce 500 ba. Ya ce to ga wannan ko da ɗan canja kaya ko? Ta ce to Alhaji ba damuwa, na gode sosai ko, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara arziki. Ya ce a ba damuwa, ai wannan yi wa kai ne. To shikenan ba kuma Alhaji, na gode sosai. Alhaji bai zame ko ina ba sai asibitin da aka kwantar da feshen nasa. Yana zuwa ko ya same su already suna jiransa wajen awa ɗaya da wani abu suna jiransa, saboda ma so ake a sallame su. Yana zuwa kuwa likita ya ce yauwa dama ina son ganin ka tun awa ɗaya da ya wuce ko in ce awa 2, ina son ganin ka a ofis ɗina. Ya ce to ba damuwa. Gaba likita ya wuce, shi ma biza a baya. Babu inda suka zame sai ofis ɗinsa. Suna zama ya ce to Alhaji, patient naka da ka kawo dai an yi aiki successful, kanta ya dawo daidai, sannan ganinta ma kuma alhamdulillah ya dawo daidai kamar yadda yake a baya, sannan kuma ta ƙara samun lafiya, babu inda yake mata ciwo a jikinta. Kawai dai ka san dai jiki da jini sai a hankali, tana da buƙatar hutawa sosai, sannan kuma tana son kulawa yadda ya kamata. Bayan wannan insha Allah babu wani abu. Alhaji Sambo ya ce to babu damuwa likita, na gode sosai. Yanzu me ragowar kuɗin kuɗi ya rage? Alhaji kuɗin ka ma ai ya saura ya kai 180,000 ma ko da 90 abin da ya rage. Ok to shikenan ba damuwa, ka ɗauka, ka ɗauki 100,000, 80,000 ɗin kuma sai a raba ma yara ko sai su ma su ɗan sa kati a wayansu. To Alhaji mun gode sosai, Alhaji mun gode. Allah ya saka, Allah ya biya, ba komai. Dawowa ya sami Hajiya Inna ya ce to Inna, likita ya ce jikinki ya yi sauƙi sosai, kin warke, sannan kuma an sallame ki, saboda haka za mu iya tafiya. Ta ce to na gode sosai, to amma yanzu in muka tafi mu yanzu ina za mu je? Ya ce a karki damu, ai na gaya ma yarki ai akan cewa akwai wani gidana da in ke son jan ajiye ku a ciki, mu zauna mu kalla zuwa lokacin da kuma Allah zai yi. Ta ce har da wahala aka yi? Ce a babu komai, ai wannan yi wa kai ne. To shikenan ba damuwa, mun gode sosai. Ya ce a ba damuwa. Zuwa suka yi mota suka shiga gaba ɗayansu. Hajiya tana baya, wato Inna kenan, ita kuma Nana tana gaban mota. Suna tafiya a hankali hankali, wani AC ne yake dukan jikinsu, ga wani ƙamshin turare na mota da yake tashi a motan, ga wani ɗan kiɗa da ya saka ɗan kaɗan yana tafiya. Kiɗan nan ba ƙaramin ɗaukan hankalin Inna yayi ba. Suna tafiya suna ɗan gyaɗa kai, wasu zame ko ina ba sai anguwan ƙarshen gari. Suna zuwa ko Aka buɗe musu gate suka shiga da motansu saboda already gidan ɗin akwai mai gadi. Inna tana fitowa ta kalla gida, gida kan masha Allah, son kowa ƙin wanda ya rasa. Suka fito suna ta kalle-kalle. Ta ce, "Alhaji Sambo, wannan gidan a nan da mu zauna?" Ya ce, "Ko ya yi kaɗan ne a kai ku wanda ya fi wannan." Ta ce, "Wai ni na isa in ce ya yi kaɗan? Kai da aka baka suɗi da aka ce me ya ci wannan? Gaskiya Alhaji, gida ya yi kyau sosai, madalla. Alhaji, mun gode sosai, Allah saka da alkhairi. Allah kai mu lokacin da kuma mu za mu samu abin da za mu biya ka." Tana faɗan haka ya ji wani daɗi ya mamaye sa sosai matuƙa gaya. Ya ce, "To shikenan, babu damuwa, Allah ya kai mu." Ta ce, "In ko da gani kama me zan samu wanda zan baka?" Ya ce, "A'a, ba damuwa, ai shi ɗan adam kan ai kowa da irin baiwansa ai. Kar ki damu, insha Allah nan gaba kaɗan ke ma za ki bani abin da ke buƙata." Ta ce, "Ni ɗin ko?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa." "To shikenan, Allah ya kawo mana lokacin nan. Ni kuma na maka alƙawarin ko da kake so a rayuwata, wallahi Alhaji Sambo, na alƙawari zan baka," saboda inna Allah ya mata shegen son abin duniya sosai. Tana da buƙatar son abin duniya sosai yadda mutum baya tsammani. Take, "To shikenan, Allah ya mu lokacin ɗin." Ciki suka shiga ko ina saƙo da lungu gaba ɗaya ya gama nunnuna mata. Inna ta zauna a wani ɗaki, ya ce, "To nan shi ne ɗakin ki." Ta ce, "To ba damuwa, na gode ko Alhaji, na gode sosai matuƙa gaya." Ya ce, "Ok, to shikenan, babu komai." Nan ya ce, "To ni ina son ƙarisa gida ko? In ya so zuwa anjima zan dawo, amma yanzu ina so mu wuce da Nana, ina so in je ɗan sassai kayan abinci da abun da ya kamata zan ba ta ta kawo miki. In ya so ko da zuwa gobe ne ko jibi sai in dawo ko. Sannan kuma ga mai gadi, in kuna son wani abu zai yi muku." Sai, "To shikenan, ba damuwa, na gode. Nana, maza ku tafi ko ya je ya baki ko." Ta ce, "To inna." Haka suka shigo cikin mota na su tafi. Tafiya nan da kenan ba su yi bai ce, "To Nana, ya kika gani?" Ta ce, "Gaskiya gida ya kyau sosai fa, babu laifi." Ya ce, "To yanzu ya har yanzu ba kiya so na?" "Gaskiya ni ba na son ka, kawai dai na ɗan ji ina ɗan son ka ne kaɗan, amma ba haccan ba." Ya ce, "To shikenan, babu komai, ai haka mana kika yi min, na gode." Jawo ta ya matse ta a ƙirjinsa sosai, ya matse ta. Ta ce, "Alhaji." Bakin su ya haɗe waje ɗaya. Ya ci gaba da kissing na bakinta, yana tsotson yawun bakinta, ita kuma tana tsotson nashi. A hankali hankali take ba sa martani abin da yake mata, ba dan ta so ba, saboda kawai tana murna abin da ya ma mahaifiyarta da kuma ita kanta. Ta ce, "Gaskiya Alhaji, mun gode sosai da wannan kulawan naka." Ya ce, "Ba komai." Hannunsa ya zura a cikin riganta yana taɓa mata dukiyan fulaninta a hankali da ke matsawa. Ta ce, "Alhaji ka sake, Alhaji, wallahi ni ba na so." Ya ce, "Ni kuma ina so wallahi." Ƙara matsewa yake, da ya matse ta wani tura masa ƙirjinta ta wani mana da nashi gamgam ta manna. Ya ce, "A." Ta ce, "A Alhaji." Ƙara matsa mata dokin fulanin ta yake, hannu biyu biyu yake matsawa, ita kuma tana ta fama wani bokware bokware, wani fisge fisge, tana wani Alhaji. Allah sarki, duka duka ni ma na ku Dan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba. Na gode sosai.